Gwamnatin tarayya ta ce cutar mashaƙo ta kama sama da yara 9,000 a Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce mutane 46,084 ne za su yi aikin zaɓe a jihohi uku na ƙasar. Gwamnan Katsina ya bayyana dacewar bayar da lasisin mallakar bindiga ƙirar AK-47 da makamin RPG ga 'yan ƙasa domin kare kansu. Hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum ya musanta batun tserewa da sojojin ƙasar suka yi masa. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Juma'a 5 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1445. Bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, ni zan ja akalan labaran, da fatan mun wuni lafiya. Gwamnatin tarayya ta ce tana ci gaba da wato Gwamnatin tarayya ta ce a ci gaba da barkewar cutar mashaƙo a Najeriya, zuwa yanzu cutar ta harbi yara 9,478 a jihohi 20 da lamarin ya shafa. Sannan an yi wa yara 4,859,181 allurar rigakafin cutar a ƙasar. Babban darakta a hukumar lafiya matakin farko Dr. Faisal Shu'aib ne bayyana haka yayin ganawa da manema labarai ranar Alhamis. Ya ce kashi na biyu na rigakafin cutar na ci gaba da gudana, wanda aka fara ranar 23 ga watan Satumba, kuma aka yi a jihohi bakwai cikin ƙananan hukumomi 56. Sannan an yi wa yara 1,692,762 waɗanda ke tsakanin watanni 6 zuwa shekaru 4. Dr. Faisal Shu'aib ya ce kashi uku na allurar na nuni da cewar mutum ba zai ɗauki cutar ba baki ɗaya. Sannan hukumar na aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomin lafiya domin ganin an shawo kan annobar a Najeriya. Wasu da ake zargi 'yan fashi ne sun hallaka wata mai hidimar ƙasa a jihar Kaduna. Mai yi wa ƙasa hidimar wadda ake kira da Grace Chalia Silas ta rasa ranta ne a yankin Barnawa na ƙwaryar birnin Kaduna. Ɗalibar wadda ta kammala karatu a jami'ar Jos ta rasa ranta a safiyar ranar Laraba. Tun ɗalibai suka fara alhinin mutuwarta a shafukan sada zumunta. Daga ɓangaren jami'an 'yan sanda a jihar, mai magana da yawunsu Mansur Hassan ya ce suna da labari akan mutuwar ɗalibar, kuma tuni suka ƙaddamar da bincike domin farautar waɗanda ke da hannu a ciki. Ɗalibar dai an yi mata fashi sannan aka hallaka ta. 'Yan sandan sun ce ɗalibar ta rasa ranta yayin da take motsa jiki a safiyar ranar Laraba, kuma aka yi amfani da wuƙa wajen hallaka ta. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya ce ya dace mutane su mallaki bindiga ƙirar AK-47 da makamin RPG domin kare kansu. Gwamnan wanda ya bayyana haka yau Juma'a ya ce 'yan bindiga manyan masu laifi ne, domin haka ba za su bar koda wato ko kaɗan a raga musu a jihar ba. Gwamnatin dai ta sha alwashin kawar da 'yan bindiga a jihar, wanda ya buƙaci gwamnatin tarayya ta sake ɗaukar ɗamara da kuma sabbin hanyoyin amfani da jami'an tsaro wajen murƙushe su. Dangane da batun zargin wasu daga cikin musamman masu riƙe da sarautar gargajiya wajen taimakawa ayyukan 'yan bindiga a Katsina, Gwamna Umaru Dikko ya ce a wannan lokaci gwamnatin ba za ta raga wa kowa ba komai girman mukaminsa. Gwamnan ya ce kasancewar gwamnoni ba su da cikakkiyar damar baiwa jami'an sojoji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro kowanne irin umarni. A don haka suka samar da matasa 'yan banga domin ganin an kawar da matsalar a jihar. Gwamnan ya sake jaddada matsayarsa cewar ba zai taɓa yin sulhu da 'yan bindiga a jihar domin ajiye makamansu ba. Masu kallo, labarai kuke kallo, za ku iya bibiyar mu ko kallon mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, Instagram, TikTok da Twitter a Matashiya TV ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku dangane da labarai ko shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, sannan mu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce Ma'aikata 46,084 ne za su yi aikin zaɓe a jihohin Imo, Bayelsa da Kogi. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne bayyana haka yayin ganawa da kwamishinonin zaɓe na hukumar na jihohin Najeriya yau a Abuja. Ya ce jihohin ukun da za a yi zaɓe a ciki akwai wato rajistar zaɓe na mutane miliyan 5,409,438. Sannan za su kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe 10,510 a cikin mazaɓu 649 ƙarƙashin ƙananan hukumomi 56 a jihohi ukun. Sannan zuwa yanzu an kai wasu daga cikin kayan zaɓe. Haka kuma dukkanin shirin da ya kamata su yi sun yi shi bayan samun darussa daga zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 da ya gabata. Akwai masu sanya idanu na gida da ƙasashen ƙetare 126 waɗanda kuma hukumar ta tantance, sannan za su zuba mutanensu 11,000 domin sanya idanu a zaɓen. Ana sa ran gudanar da zaɓen nan da makonni 3 masu zuwa. Hukumar kashe gobara haɗin gwiwa da hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC a jihar Lagos sun fara wani gangamin wayar da kai dangane da fashewar tankin mai da ake yawan samu a jihar. Gangamin wayar da kan da ake yi wa direbobin dakon man fetur bayan da aka samu rahoton fashewar wasu tankokin mai a kwanan nan. Daraktan hukumar kashe gobara ta ƙasa wato reshen jihar Lagos ya ce fashewar tankin mai da ya faru a baya-bayan nan ya yi silar ƙonewar motoci 11. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta ce suna iya ƙoƙarinsu domin ganin an magance matsalar da ke haifar da wato ƙonewar tankokin a manyan tituna. A sakamakon haka ne ma suka shigo da tsarin wayar da kai domin ganin an magance faruwar hakan a gaba, musamman ga manyan direbobi na tankokin mai. Daga ƙetare kuwa, hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum ya musanta batun tserewa daga ƙasar. Lauyoyin shugaban sun musanta zargin da sojojin mulkin ƙasar suka yi na cewar hamɓararren shugaban na shirin tserewa. A wata sanarwa da lauyoyin suka fitar bayan zargin, sun ce har kawo yanzu ba su gana da shugaban ba bayan kifar da gwamnatinsa. Sannan sun yi watsi da zargin da aka yi na yunƙurin tserewarsa daga ƙasar. Sanarwar ta ce likitansa ne kaɗai ke samun ganawa da shi, a don haka babu wata hanya da za a iya danganta zargin ko kaɗan. Soja a ƙasar dai sun kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ne a ranar 26 ga watan Yuli na wannan shekara. Sannan suka ce ba za su miƙa mulkin a nan kusa ba. Duka-duka labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Amina Tahir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.